Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa: Dakarun sojojin ƙasar AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso sun fito da sababbin kayan yaƙi na sararin samaniya bayan yunƙurin juyin mulki a ƙasar Benin. Wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Nijar, ƙasar Benin da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Wanda babu shakka a halin yanzu wannan gagarumin al'amari ne wanda ya kamata a ce ka san da shi. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka mai sauraro da ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu bayan yunƙurin juyin mulki a ƙasar Benin, wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa dai ƙungiyar AES a yanzu haka babban burinta ita ce shine ta ga cewa an ƙara samun ci gaba a dangane da batun mulki, inda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin, ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun so an yi wannan juyin mulki. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa waɗannan ƙasashen AES ɗin ba sa so a yi juyin mulki, ƙasar ta koma hannun soja. Amma kuma mai sauraro, a wani ɓangaren idan har kai tunani za ka ga cewa ƙungiyar AES, idan ka lura, za ka ga cewa gaba ɗaya ƙasashen da suke ciki duka sojoji ne suke mulkar ƙasar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine ya daƙile wannan juyin mulkin da aka so an yi a ƙasar ta Benin, wanda wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito sun yi Allah wadai da haka. Haka zalika 'yan ƙasar Najeriya su ma sun fito sun yi Allah wadai da wannan abin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi. To a halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kai jama'a, ku riƙa partager, ana so a halbe mu da dason. Yo ai tsoho, magana banza ce, ka ce kai ba ka magana sai ka tantance, kuma ka ce ba ka ƙarya, amma dai yanzu ka yi ta. Ƙarya kuma wurin ɗan siyasa dama ba wani abu bace ba. Sannan magana jirgi da kake wanda aka tura, wanda kuka ce Portugal za ai Allah ya tona asirin ku ga hili. Gashi Portugal ta haito ta ƙaryata maganganun da kuka yi, ta ce Portugal ta ce ita babu wani jirgi da aka kira ta wanda jirgi zai zuwa ƙasar ta. Kaga tun nan dai kun yi ƙarya. Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙarya, Kashim Shettima ya yi ƙarya, Nuhu Ribadu ya yi ƙarya. Voilà. Sannan abu na gaba da kace Burkina Faso ta tantance jirgi, an ƙare binciken shi, an sake shi. Muna so ka kawo bidiyo inda jirgin ya tashi sama ya bar Burkina Faso ya hita. Sannan ka kawo message da ai in har za a ganin message, za a ganin sa hannun Mali da Burkina da Niger. To ka kawo message, in ka gwadi shi kenan. Me wannan jirgi, mun kama wannan jirgi ne saboda dalilai da yawa. Wannan jirgin ta hanya ta yi ana iya cin amana a ta kashe mana sojoji. Sannan wannan jirgin ana cin amana ƙasar sama, a ɗauko rahoton ƙasar mu a zo a ta wallafawa ga duniya, ko kuma a ɗauki a samu wata hanyar za a bi a cutar da su. Sannan ta wannan jirgi ana iya cin amana shugabanninmu, dukkan wani aiki da suka yi, dukkan wani abu da suke tsarawa, a ɗauko rahoton shi don a cika gurin Emmanuel Macron.
Wannan ai ba sharrin Tulumbu ba ne, sharrin Emmanuel Macron ne. Sannan Emmanuel Macron ya sashi kasancewa Tulumbu ya Emmanuel Macron ne. Yawwa, kuma Tulumbu yana wannan abu ne saboda mandat ta bi ta gaba. Tsoho, ka san wannan. Ashe girma yarin jaya, girma yarin jaya hankali. Tsoho, da Allah, mu ga shekaru yara ne, amma kuma ga strategy ta ƙwaƙwalwa, gaskiya yan garan ya fa na fiti. Voilà.
Takaddama ta kunno kai tsakanin ƙasashen yankin Sahel da ke ƙungiyar AES da kuma ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka, 'yan kwanaki bayan da Najeriya ta taimaka wajen murƙushe juyin mulki a ƙasar Benin mai makwabtaka da ita. Wani jirgin ɗaukan kaya na rundunar sojan saman Najeriya ne ya yi saukar gaggawa a garin Bobo Dioulasso na Burkina Faso akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Portugal a nahiyar Turai ranar Litinin. Wannan shine silar wannan takaddamar, yayin da rundunar sojan saman Najeriya ta ce jami'anta suna cikin
'Yan jarida irin ku muke nema dama. A'a, jirgi bai ai bai amshi mulkin ba daga hannun sojoji yabba talan talo ne. Ki san wani abu, jirgi kuma ba wai yunkurin juyin mulki da aka yi, an yi juyin mulki, ba yunkuri ba ne, an yi juyin mulki in kina so ki faɗa. Sannan jirgi wanda aka tura bai gyara komi ba. Jirgi in ya daƙile juyin mulki, yaya aka yi aka kame sozawanku? Eh, an kame sozawanku. Na'am ya raji. An kame sozawanku, an kame sozawanku ta fannin cewa ga suna abe nan duk ɗaɗɗarma an ɗarme su. To yanzu kebe sozawan an kame su, jirgi kuma cin amana aka tura shi a Burkina Faso a yanki na AES. Zamba ce aka so a muna cikin aminci, aka so a ci amana mu. Ba kusan cewa ba muna da kayan aikin da za mu iya ganin dukkan abin da zai gita sararin samaniya ƙasashen mu. Kamar an so wannan jirgi, ko da bai yi komi bai je ya ɗauko dukkan wani rahoto da a wata kwamfanyi, duk wasu kwamfanyoyi na iko, ya je ya ɗibo, ya zo ya ɗauko rahoton ikunan mu, ya zo ya kawo muku. Daga baya a riƙa tura 'yan ta'adda suna cin amanan mu. Mu kuma Allah na san mu, mun ma Allah godiya, tare da shugabanninmu sun tashi tsaye sun nemi kayan aiki na kirki. Ai ƙarya ce a ce wannan jirgi ya sauka gaggawa a Burkina Faso. No, jirgi ba sauka gaggawa ba, jirgi tilasta mishi aka yi ya sabka, tare da cewa sai da aka yi attack ɗin shi ko ya sabka ko a bajikin shi daga sama kana ya sabka. Ina so ku san wannan. Sannan al'ummar mu, irin waɗanga mutane masu waɗanga ɗumumuwan, kar ku yarda da abin da suka ce, maganganun banza ne suke, siyasa su ce suke gyarawa da ƙasar su. Ku kama mu ma mu yi refunding ɗin ƙasashen mu na AES. Duk abin da za su faɗa, mu yi ƙoƙarin mu dirmiye abin da za su faɗi. In har ba mu dirmiye shi ba, na rance za su yi nasara akan mu. Yanzu ana gyar social media ne. Wanga abin da kuke gani, in wasu karin jaye mu, wallahi za su iya samun damar da za a ba su jirgin nan kyauta ba tare da an yi komi ba. Amma in muka rinjaye su, dole su shafa mana lahiya. Ku kama mu maida musu raddi, mu zo mu faɗi abin da ya faru. Jirgi an tura shi ne kawai saboda ya je ya ɗauko wasu rahoto a ƙasar mu, cin amana ne ya tahi. Voilà. Dan ka ina so ku gane wannan. Partager la vidéo maximum.
Jama'a, a lokacin da nake gaya muku cewa makiyan ƙasanmu Nijar 'yan sai Bazoum ne, kun ɗauka ƙarya nake yi ko? To yau dai Allah ya nuna su ƙarara a fili, saboda ni na san lokaci shine alƙali. Idan kuna tunawa, lokacin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya liƙe bodan mu tsakanin Nijar da Benin, su wane ne suka fito suka nema dole dole sai shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya buɗe wannan boda? 'Yan sai Bazoum ne. Su wane ne suka nema ga al'ummar ƙasar Nijar ta tashi ta tunzure ta nemi ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya buɗe boda? 'Yan sai Bazoum ne. Wanda wannan lokacin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fito ya ce bodan tsakanin Nijar da Benin ba za a buɗe shi ba, ko da za a buɗe shi sai shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya kore Turawa waɗanda suke cikin ƙasar Benin. Idan kuma ba haka ba, ko kuma idan an canza shugaban ƙasa wanda zai zo ya yi ma Benin aiki, wanda yake son Afirka, sannan a je a buɗe wannan bodar. Sai kuma gashi aka ce an yi kudeta a cikin ƙasar Benin, wanda yau wannan kudetan har yanzu ba a san yadda ake ciki ba. Amma yau da a ce wannan kudetan ta yi tasiri, ina tabbatar muku da cewa iyakan Nijar da Benin sai an buɗe ta. Amma kuma yau da wannan kudetan ba ta yi tasiri, su wane ne suka fi jin daɗin cewa wannan kudetan ba ta yi tasiri ba? 'Yan sai Bazoum ne. Shi yasa nake gaya muku cewa maƙiyan Nijar, na rantsa da girman Allah, 'yan sai Bazoum ne. Kuma su wane ne 'yan sai Bazoum ɗin? 'Yan Nijar waɗanda ke cikin ƙasar Cote d'Ivoire su ne. Su ne idan lokacin da Gwara suka zagi shugaban ƙasa, muka ce murama, su suke ce kar murama, su ne. Saboda haka kowa ya gane haka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda wasu da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka. Wasu da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka a ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, duk wasu abubuwa da za su kawo na ci gaba, to tabbas ba sa wasa da al'amuran ci gaban ƙasashen nasu, wanda a kodayaushe fatan su shine su ga cewa sun ƙara kawo ci gaba a dangane da lamarin ƙasashen nasu, wanda kowa yana yaba musu a ta wannan ɓangare, domin kuwa haɗin kansu yana matuƙar burge mutane da yawa. Wasu da yawa sun bayyana cewa da wannan juyin mulki ya yi, to da tabbas ita ma ƙasar Benin za ta iya shigowa sahun ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A haɗu a taimaka wa juna, haka zalika su rufa wa juna asiri. Amma a halin yanzu an daƙile wannan batun juyin mulki a ƙasar ta Benin, wanda babu shakka wasu da yawa sun ji ɓacin rai dangane da wannan batu, wasu kuma da yawa sun yi farin ciki dangane da wannan batu. A halin yanzu mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu kai ma mai sauraro za ka iya fitowa ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso gaba ɗaya. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.